Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda kallonsa ta yi ta rasa takamaimai abin da za ta yi. A hankali ta nufi inda yake ta durƙusa gabansa, murya can ƙasa ta ce, "Ba ka da lafiya ne?" Cikin sanyin jiki ya gyaɗa mata kai kawai yana kallon fuskarta. Ta ce, "To in kira maka doctor yanzu?" Girgiza mata kai ya yi, hakan ya sa ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinsa ta ciro masa gogaggiyar pajamas da ta gani. Da taimakonta ya saka, sannan ya yi kwanciyarsa kan gado, nan da nan bacci ya ɗauke sa. Bahi dai na zaune gefensa ta kafa masa ido tana kallon sa. Ba ta taɓa ganin sa a wannan mood ɗin ba. Sai yau, wani sabon salon tausayinsa ke shiga ranta. Kanta ta shiga tunawa, musamman lokacin da ya ɗauke ta daga London ya je jinyarta sosai a gidan shi na US. Ta daɗe cikin yanayin tunowa da sassanyar soyayyarsu, juyawa ta yi ta ga dare ya yi nisa amma kuma sam ba ta jin bacci. A yanzun ma ji take ta ƙagu ta ga an ma kusa kiran sallar farko. Ta ɗan jinginar da kanta a jikin gado, nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta. A zaune kusa da shi. Kiraye-kirayen sallah ne ya farkar da ita, ta buɗe idon ta ganta rungume jikinsa, ya wani ƙanƙame ta, ga jikinsa ya yi zafi. Ɗaga kai tai tana kallon fuskarsa, suka haɗa ido don idonsa biyu ne. Tsabar ta ji tausayinsa sai ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa da sauri. Sai ta ji ya ɗauro bakinsa a hankali kan gashin kanta ya nutsu. Har lokacin sallah ya shigo sosai idonsu biyu gaba ɗayansu. Ita dai ƙin ɗago kanta ta yi daga ƙirjinsa. A hankali ta ji ya kwantar da ita ya miƙe ya nufi bathroom, ta bi sa da kallo. Alwala ya fito ya shimfiɗa darduma nan cikin ɗaki don yin sallarsa. Don bai jin zai iya zuwa masallaci. Ita ma ta miƙe ta shiga bayin ta yi alwala ta fito ta nufi ɗakinta don yin sallah. Tana idar da sallah ta kasa zama ɗakinta, hakan ya sa ta fita ta kamo hanyar dawowa wajensa. A bakin ƙofa ta ci karo da Subaya da Anty Murja cike da ba su girma ta gaishe su. "Yauwa, ki je Umma na kiran ki, bari mu duba shi." Ta yi saurin gyaɗa kai ta bar su a nan ta nufi side ɗin su Jahan. Yau su biyu ta gani da Hajiya Indira sun shirya tsaf cikin ƙasaitattun shiga, ba sai an faɗa ba. Ta san ba zama za su yi ba. Bayan sun gaisa suka tambaye ta mai jiki, nan Jahan ta fito da wani maganin gargajiya ta ce, "Ungo, riƙe wannan maganin na Aban ne. Ki tabbata kin sa mishi a abinci ya ci." Ta ce, "Okay ma." Hajiya Indira ta dafa kafaɗunta cike da kulawa ta ce, "Bayan kwana 2 za mu dawo, ki kula da shi. Kar ki sake ki bar ɓangarensa." Bahi ta gyaɗa kai tana tsaye har suka kammala ta musu rakiya har bakin mota sannan ta dawo ciki. A kicin ɗin side nasu ta ajiye maganin ta nufi ɗakinsa kai tsaye ta murɗa ta shigo. Babu kowa a bedroom ɗin, alamar su Anty Murja sun tafi. Amma sai dai bata gansa ba, ya sa ta fara bin sauran hall ɗin tana dubawa. Ƙirjinta bai daina bugawa ba. Tun jiya da ta gansa cikin wani hali sai gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta suka sace, ba ta jin ƙarfin yi masa wani abu ko kaɗan a ranta a yanzun. Ɓangaren su Junnut kuwa, tun da suka bar ɗakin Bahiya jiya cikin dare na abin da take yi sai kuka tana zage-zage. Hilda ta ga ba za ta iya ba, da safiyar Allah ta kai maganar gaban Jahan Khartoum da Sarauniya Dilshat. Duk yadda aka yi tsakanin Bahi da Junnut ta sanar musu. Sosai hankalin Sarauniya Dilshat ya tashi da ta ji haka. A damu ta ce, "Ba zai yiwu mu zuba ido ana azabtar da 'yarmu ba. Cartoon, you need to calm her down, ki gaya mata abin da ya kamata ta yi. Ba ta zauna tana musu kuka ba." Jahan Khatun ta ce, "To an gama, Your Majesty." Ta juya ta kalli Hilda, "Ki je ki tabbata ta kintsa kanta, ki ba ta abinci. Bari na yi tunani yanzu, zan zo, komai zai wuce daga yau, kun ji?" Hilda ta gyaɗa kai, "Go on," ta sallame ta ta koma side ɗin nasu. A nan Jahan Khartoum ta zauna suna ta ƙulle-ƙullen me za su ce da kuma me za su yi mai gaba ɗaya a kan al'amarin. Bahi ta miƙe da sauri ta nufi ta ƙasa ta ɗayan side ɗinsa, shi dai bai shiga ciki ba. Nan ma falonsa ta shiga ta ƙarasa wani fankacecen bedroom. Kwance ta same sa ya lulluɓa da bargo har kansa. Ta daɗe tsaye tana kallonsa, daga bisani ta ƙarasa gadon a hankali ta durƙusa gefensa tana kallonsa.
Bata san me ke tunzura ta ba, yaye bargon ta yi a hankali suka yi ido huɗu da shi. Ta miƙe da sauri za ta bar wajen, ya wani jawo ta ta faɗo jikinsa. Sosai jikinsa ya yi zafi yana fitar da tururi. Tsam ya rungume ta tare da limshe ido, ta yi lamo jikinsa wani azabar tausayinsa na shigarta ta kowane fanni. Ganin bai ƙyale ta ba ya sa ta janye jikinta a hankali daga nasa. Ta miƙe zaune amma ta kasa kallon cikin idonsa. Murya can ƙasa ta ce, "Ka sha magani?" Girgiza mata kai ya yi, ta miƙe da sauri ta nufi gaban madubinsa. Ta buɗe ta ɗauko ledar maganin da aka kawo ɗazun ta shiga ɓalle su kamar yadda doctor ɗin ya ce a yi. Firij ta koma ta buɗe ta ɗauko ruwa sannan ta ɗauki cup ɗin da ta gani kan firij ɗin. Ta buɗe ruwan hannunta ta ɗauraye cup ɗin da shi ta zubar a bathroom. Sannan ta kuma zubawa ta ƙaraso kusa da shi ta durƙusa tana miƙa masa. Da ƙyar ya karɓa ya zuba maganin a baki sannan ya kora da ruwa. Miƙewa ta yi ta ɗauki pack ɗin maganin ta nufi gaban madubin da shi. Za ta ajiye. Maganar Jahan ne ya faɗo mata, ta dawo kusa da shi. "Kana buƙatar wani abun? Za ka ci abinci? Me za ka ci?" Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba, can ya ce, "Yam balls." Ta ce, "Okay." Shi kenan? Ya ce, "Yeah." Babu ɓata lokaci ta fita ta nufi kicin ta sarrafa abincin. Cikin dabara ta yi mixing maganin a bowls ɗin da drink ɗin duk ta kimtsa ta haɗa a tray. Za ta taho masa da shi. Tana buɗe door ɗin kicin ɗin ta gan shi tsaye, bai ce mata uffam ba. Ya shigo daga ciki ya zauna a kan kitchen island. Ta yi kamar za ta basar sanda ta ji ƙaramin gyaran muryar shi yana cewa, "I am eating here." Ta dawo ta ajiye tray ɗin a gabansa. Da kanshi ya zuba drink ɗin da shi ke Royal Tutti Fruit Smoothie ne, sai taste ɗin maganin bai fito ba bare ya nuna. Ya yi kitaɓar da shi sai ƙamshi yake yi. Ya zuba a cup ya sha kusan rabi tana kallon sa. Fork ya miƙa hannu zai ɗauka, ta yi saurin kawo masa. Tana mai neman wajen zama. A hankali ya fara taɓa yam balls ɗin, but sabida tasting ɗin maganin sai bai iya cin ko ƙwaya ɗaya ba. Ta yi ta yi da shi amma ya ƙi. Kiran Subaya ya sa ta bar sa a nan kicin ɗin ta nufi side ɗinta. Da sallamarta ta shiga, Subaya ce kaɗai a gaban mirror tana kwalliya mai kyau a fuskarta. Tsayawa bayi ta yi bayan ta yi sallama, da mamaki ta saki baki tana kallon Subaya. "Zauna ki jira ni, baby." Ta ce, "To." Sai ta zauna a bakin gadon, cikin ranta tana tuna cewa tun rabuwar Big Sister da Sadat bata sake kwalliya a kan fuskarta ba sai yau. Bayan ta gama ta taho kusa da ita ta zauna ta maida mata murmushi. "Big Sister gaskiya kyakkyawa ce." Subaya bata fasa murmushin ba. Ta riƙo hannunta ta ce, "Wannan saboda naki ne, princess. Ya jikin Khaldun? Da fatan dai yana nan lafiya." Ta ce jikin da sauƙi. Subaya ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Kin san Aban bai cika ciwo ba. Ina matuƙar tausayinsa. Don matuƙar tausayi yake bani." Bahi dai shiru bata amsa mata ba. Ɗauke ajiyar zuciya Subaya ta ce, "Bahiya, me kuke ciki ne da mom? Kar ki yi fushi da ni, kin ji? Abubuwan ne sai a hankali. Kin ce masu Umma ba kya son auren ko?" Bahi ta girgiza kai ta sauke kanta ƙasa. Subaya ta yi saurin ɗago fuskarta. Suna fuskantar juna ta ce, "Please, ki yi haƙuri, Bahiya. Na san ƙwarai da gaske na so kaina a duniya, amma ki yi haƙuri. Ɗan uwana, ki bar maganar ba kya son auren shi. Ki ɗauka laifina ne, wallahi ni ce na yi. Wallahi ni ce na yi ta ɗaga masa hankali, duk abin da kika ga ya aikata miki ba yin kanshi ba ne. Yana tsoron tashin hankalina ne saboda ya san idan bai bani kulawa ba zan iya bar muku duniyar mai gaba ɗaya. Ina mai baki haƙuri, ki yafe masa. Kin ga su mom to ba ƙaramin magana za su yi ba har sai kun ce kin amince. Ya kamata ki tsaya da wasan nan, kuma kin ga mijinki ba zai iya jure hakan ba. In gaya miki wani sirrin?" Sai ta ɗan ɗago suka kalli juna. "Khaldun ba shi da lafiya ne saboda ke. Tension ne na cewa za ki bar shi, ba kya wajen ne, amma doctor ya mana bayanin cewa Khal baya samun bacci. Na san yana jin tsoro ne saboda rashin ki da zai yi. Ki yi haƙuri ba don mu ba, ki sassauta mishi please, my sister. Ya kamata ni ki yi punishing ɗina, ai ni ce mai laifin." Bahi ta saurin sauke kanta ƙasa tana tare hawayenta da suka zubo, cikin sanyin murya ta ce, "Big sister, kar ki ce hakan don Allah, ni fa baki min komai ba. Ni ba zan iya yin punishing ɗinki ba, ni ban san sabida ni yake ciwon ba. Ki yi haƙuri." Subaya ta yi saurin jawo ta jikinta, wani kuka ta fashe da shi tana lumewa jikinta. "Ni fa ba da gaske nake musu ba, kawai na faɗa ne. Ai Kamil ma ya ce na daina faɗa musu hakan kuma ba zan sake ba." Cikin rarrashi Subaya ta ce, "Ya isa haka.
Ki sa a ranki cewa ƙaddara ne ya sa za ki zauna da shi. Ba komai ba, ba wai saboda kuskurenki ba ne ba. Tashi ki je ki duba shi, ni kukan nan ba na son shi. Ta shiga share mata hawaye tana cewa ya isa. Kin ga lokaci yana zuwa, ba na so in ga kin yi rama ko kin yi ƙashin wuya. Ni zan fita sai na dawo. Bahi ta gyaɗa mata kai suka yi sallama ta fito tana sauke ajiyar zuciya. Duk abubuwan suna ta kashe mata jiki a yanzu, ba ta jin wani zafi a ranta face fargabar yadda za ta gaya ma Jahan tana son mijinta. Saboda fargabar yadda za ta gaya ma Jahan tana son miji in sun dawo. Ɓangaren Junnut kuwa, Hilda ta samu ta taimaka mata yadda Jahan Cartoon ta yi mata order. Ta sa wata figigiyar rigar shan iska iya gwiwa. Ta haɗe rai ba ta dariya, abincin ma da ƙyar ta ci, fuskarta full of rage and wrath. Sosai ta ɗau abin da zafi, musamman da ta kwana tana tunanin yau da safe Bahiya za ta zo ta tsuguna a gabanta tana roƙonta, tana kuma mai shaida mata ta bar mata Kal. Rashin zuwan Bahin hakan ya sa ta ji wani mummunan azabar haushi da ciwo a ranta. Tana ta shan mamaki yaushe Bahiya ta dawo haka. Ta san dai ba sa faɗa su kwana a waje ɗaya ba tare da sun shirya ba. Wato akan namiji za ta juya min baya ko? Shigowar Jahan Cartoon ya dawo da ita daga tunanin da sauri ta jawo ta jikinta tana bubbuga bayanta da sigar lallashi. Wani kukan shagwaɓa mai sarƙafa da mugun kishin tsiya ta fashe da shi, ki yi haƙuri Junnut, kar ma ki ce min komai, duk na san abin da ke faruwa. Ta da fashewa da kuka ta ce, Mom ta aure min shi kuma ta ƙi ta bar min. Jahan Cartoon ta ce hakan ɗan adam dama yake, shi yasa tunda nake ƙin ki da wannan yarinyar. Shi yasa a rayuwa ki sa a ranki cewa babu wani abin da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan matsiyata za su ayyana maki sai tsiya. Ke ce dama kika nace wai ƙawarki ce ta yarinta. So what? Wallahi ba ku ma dace ba. Har yanzu ba ta ma leƙo ki ba ko? Junna ta ɗago tana goge hawayen nata, a zuciya ta ce i mana. Wallahi gaskiyar ki mom. 'Ya'yan talakawa mugaye ne, ai na san ba za ma ta zo ba. Mom, ki ji wai ni ne za ta ce mu yi sharing miji da ita? Wai na bar karatuna na yi mata aure. Duk abin da na yi mata a da can ba ta gani ba. I gave myself for her. Meye ne in ta kashe aurenta ta bar mun ta auri wani na daban? Kuma fa ko dacewa da Kal ba su yi ba, ai ni na dace da shi. Mom, Bahiya ta bani mamaki. Wai yau dan ina neman alfarma a wajenta za ta tsaya tana gaya min magana? I cannot believe it. Jahan Cartoon ta ce ya isa haka Junnut, ki daina mata kukan haka. Ta ce Mom, ba za ki gane ba ne. Bahi is not means for Kal. Kin san wace ce ita kuwa? Aljanun sarkin garinmu sun tsine mata. She is an outcast. Korarta a garinmu ma fa aka yi. Jahan ta kwalalo ido waje ta ce what? Me kike cewa? Outcast? An kore ta, me ta yi? Junnu da ta ga Jahan ta hayyaƙo sai ta ci gaba da cewa ai a ƙauyenmu ranar da babanta da bai da lafiya zai mutu ni ce a tare da ita. Sai muka je neman masa magani a jeji, to a time ɗin akwai samarin Ahumaga a jejin. Irin premature gayun Fulanin nan wanda ake musu ritual a jeji don in sun fito su yi aure. Kuma dama ba a zuwa jejin don akwai doka mai tsanani a kan hakan. Amma sai da muka nace muka je duk sabida amanar da ke tsakanina da ita. To sai da muka samu maganin za mu dawo sai Ahumaga suka biyo mu muka gudu. Ni na bi wani hanyar amma Bahiya ba ta sani ba. Kawai ni ma gani ne wai har sun yi raping ɗinta. Jahan ta miƙe tsaye ta ce what? She was raped? Da mugun ɓarin baki ta kalli Junnut. Duk alamar rashin gaskiya ya bayyana kan fuskarta amma bata gani ba. Junnut ta gyaɗa kai ta ce i Bahiya, ai ba virgin ba ce ba. Kuma dama dokar al'adar kenan. Sai a jefe ka a kore ka a garin kwata-kwata. Aljanu ma sai su yi cursing ɗinka. Ni fa na rufa mata asiri har mata alƙawarin zan ba ta dukiya don ta yi jinyar dad ɗinta, ashe ma wai bayan tafiya na abun nata ya mutu. To mom, ki duba fa ki gani yanzu duk ta mance da wannan, ni wallahi tsoro nake ji. Tsinuwar aljanun ne za ta kasance matar Khaldun? Na san za a ce ina kishi amma kwata-kwata ni dai a ganina ba su dace ba. Kuma ita ba virgin ba ce ba, a gaskiya abun nata ya yi yawa, kawai a raba auren, kin ji mom? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.